Da kuma isnain, domin ya fara halittar duniya a ranar Lahadi. Lahadi da Litinin aka shimfiɗa ƙasa. Mun fahimta? Tuka ko a nan ana nuna maka mi ana koya ma gini da mi ake farawa? Da foundation ake farawa. Sai an yi foundation, sai a je sannan sai a yi rufi sama kenan ko? Kaga ai duk ƙwarewar magini abewa ya faro gini daga sama. Daga yana ake faruwa? Daga ƙasa ake fara. To ranar Lahadi, Litinin aka yi waɗannan. To yanzu Allah ta'ala yake cewa duk kun kafirce ma Allah nan wanda ya yi ƙasa ɗin nan cikin kwanaki 2, wa taj'aluna lahu andadan shuraka, ku do kuna sanya mashi abubuwan bauta, kuna haɗa shi da shi. Allah ce zalika rabbul alamina, wanda fa yi wannan aikin shine rabbul alamina, ubangijin halittu gabaki ɗaya. Al'alam ana nufin halittu gabaki ɗaya, mala'iku, aljannu, mutane, tsuntsaye, dabbobi, duwatsu, komai ya shiga cikin alam. Domin al'alam masu wallah haka suke cewa, in ka cire Allah to duk komai ya shiga cikin alam. Yasa ake cewa ubangijin halittu. Mun fahimta? To Allah nan shine ubangijin halittu. Sannan idan aka ce ar-rabbu, to ana ishara ne ga abubuwa guda uku. Duk wanda bai mallaki abubuwan ka guda uku ɗin nan ba, to ba rabbin ka ba ne ba. Duk wanda zaka ce ma ar-rabb, ya zama to shi yake da waɗannan abubuwan, ya zama to khalqan wa mulkan wa abidan. Na farko dai ya zama shi ya halicce ka, sannan ya zama to kai mallaka shi ne, sannan ya zama to kai bawan shi ne. To duk wanda ya haɗa ma waɗannan abubuwan guda uku ya zama rabbu a wurinka. Amma duk wanda bai haɗa ukun nan ba, to bai zama arrab a wurinka. Duk wanda bai halicce ka ba, ba ubangijinka ba ne ba. Kaga iyayenka ba iyayen gijinka ba ne ba, su iyayenka ne. Saboda me? Ba su suka halicce ka ba, kuma kai ba mallakarsu ba ne ba. Mallaka in the sense ba kai ba su ke da ikon tasarrufi da kai ba. In sun ga dama su baka da rai, in sun ga dama su ɗauki rayuwarka, in sun ga dama su sa ma ciwo, in sun ga dama su warke. Kaga wannan ba su ke da wannan ikon ba, a hannun Allah yake. To Allah ta'ala shine ubangijin halittu ga baki ɗaya. To yanzu wanda ya wannan a kafirce masa, wanda ya wannan bai kamata a ce an yi imani da shi ba. Shine saƙon da manzon Allah yake faɗa maka kafiran Makka cewa yanzu ku kun kafirce ma ubangijin da shine yayi ƙasa ɗin nan cikin kwanaki 2, ku zo kuna sanya.